Ga labaran Kannywood da ɗumi-ɗuminsu, inda Sheikh Isa Alolo, wato darakta a Kannywood, wanda yake mai da martaninsa game da maganganun da darakta Sunusi 442, ko in ce Sunusi Oscar 442, wanda ya yi game da shugaban tace fina-finai, wato Abba El-Mustapha. Shi ne Sunusi Oscar 442 ya yi maganganu marasa daɗi wanda wasu daga cikin mabiya ba su ji daɗin maganar ba. Daga cikinsu shine darakta Sheikh Isa Alolo ya mai da martani a kai yana cewa.
Wato maganar da kake yi ta Sunusi Oscar 442 da yake cewa an yi kitso da kwarkwata a shi wannan kujera kenan ko wannan gida, to ai shi su ne kwarkwatar.
Me yasa ya zama su ne?
Yawwa, abin da ya sa ce maka su ne kwarkwatar, wa kaji ya fito ya soke shi? Duk a waɗanda suke daga kan Kwankwasiyar zuwa kan waɗanda ba 'yan Kwankwasiyar ba, waye kaji ya fito ya soki shi Abba El Mustapha ko ya soki wannan kujerar tasa?
Ka sani ko su tsoro suke ji ko shakka ba su iya fitowa su faɗi gaskiya ba.
Shi kana tsammanin ce na kai yanzu kai ka kai wa kanka da kanka adalci, duk yawan al'ummar da suke cikin masana'antar fim a ce shi shi kadai ne ba shi da tsoro, shi kadai ne bai da tsoro? Wannan magana ce da ya kamata kai kanka mai hankali ma ya baje ta a faifai ya san kai ba zai ɗauka ba. Ba tsoro bane, mutum bai yi kuskure ba ko kuma tukunna yaushe ma ya hau kujerar. Mu dukkan mu nan ba jam'iyyar mu ɗaya da Abba Al-Mustapha ba, amma a ɓangaren Kano mun masa murna, mun masa fatan alheri, kuma har yanzu muna nan muna ci gaba da yi masa. Ba mu da wani korafi ko baƙin ciki ko ƙyashi, saboda me? Muna masa kyakkyawan fata.
To shi ƙyashi yake yi kenan?
A to wannan ai maganganun da ya faɗa suna nuni da haka, saboda idan kana da shawara a yanda na ɗauka, tunda ya ce su ne 'yan gaba gaba kamar yanda ka faɗa, kamata yi a ce ije ya same shi, shi da shi ya zauna. Ba magana ba ce ta ka fito midiya kana aibanta mutum kamar wannan, kana so ka ci dunduniyarsa ne daga inda ya samu shi wannan mukami, kamar cin dunduniya ne, saboda kwanansa ma nawa akan kujerar. Sannan magana da ya je nan yana yawon ƙoƙarin ya ga yanda zai ka san me manufarsa, ka san.
Kun ji kaɗan daga cikin martanin da Sheikh Isa Alolo, wato darakta, ya mayar, inda ya nuna rashin jin daɗinsa ga maganganun da Darakta Sunusi Oscar 442 ya yi a kan mai girma shugaban tace fina-finai, wato Abba El Mustapha. Da Sheikh Isa Alolo yake nuni da cewa wannan hassada ce da kuma baƙin ciki, yake cewa ya kamata ya bibiya ya gane inda ƙullin zaren yake, ya tabbatar da cewa ga ƙudurinsa na alkhairi da kuma na rashin alkhairin kafin ya fito midiya ya yi surutu. Ya nuna rashin jin daɗinsa matuƙa gaya, inda har ya kai ga ya fito social media yana fira da 'yan jarida, ya ci gaba da cewa.
Yanda zai ka san me manufarsa, ka san me kudurinsa, sai ka zauna da shi. In ka ji kudurinsa ka ji bai ba kuma, sai ka ƙara bashi uzurin ka ga ya saba da abin da kake tunani.
Sheikh Isa Alolo, idan ka saurari tattaunawa da muka yi da shi a baya, yayi bayanin har ƙungiya ya turo ƙungiyarsa wanda ta shafi 'yan Kwankwasiya da aka hidima tare da waye, amma shi wannan shugaban wannan hukuma bai ma ba su dama a saurare su a karɓi tasu shawarwarin ba.
Shi me yasa bai je ba?
Ba a kira shi ba.
A sai an kira shi. Mu duk da muka je kiran mu akai ba kiran me ba, alaka muke dubawa ta abin farin ciki ne samu mutum, ka je ka taya shi murna, sannan kuma ka bada shawara ka, shine gudunmawa. Ai ba kiran me ba. Sai mutum nawa ya kira tun da ya ɗauka ya posting a social media ya ce yana gayyatar yan uwa da abokan arziki da dukkanin wani dan masana'antar Kannywood da a zo a raka shi office a kuma taya shi murna da shawarwari. Ai magana gayyata ta kare. Yanzu abin yan fim an gaya maka ɗaukan waya ake a kirawa ne, a kirawa ne. Kana cewa za a bikin kai kawai ɗauka zaka ga posting ina gayyata yan uwa da abokan arziki, magana ta kare. Ka gayyaci kowa, ka gayyaci kowa, kuma tsakaninsa da shi har sai ya ɗau waya kira shi ya ce ya zo ne sannan zai je. Saboda haka daidan wani karkata duk abin da zaka yi ba za ka iya wa dan adam ba.
Na'am. Yanzu da aka danka aka ce kowace ƙungiya ta je ta tace 'ya'yanta da kanta, kana ganin za a iya tacewar kuma duk wanda bai cancanta ba a kawar da shi?
Mai kyau, ai da hakan ma aka yi tun farko, ni ina ganin da ba za a samu wata matsala ko wani fada da zai zo muna ya maɗiɗi da junanmu muna cewa kaza da kaza ba. Misali yanzu idan da Abba ya ce ai Kano State Censor Board ita ce za ta tantance kowa, sai a ce ya maimaita abin da aka yi baya, ya yi kaza, ya yi kaza. To da ya zo wannan karin sai ya zo shi kuma da wani tsari, sai ce to abin da ake rigima da shi akan kujerar nan kullum, rigimar da ake shine akan wancan gwamnatin ma, ya za a yi abawa ƙungiya ce take da alaki ta tantance ɗanta waye mutu waye. To Abba da yanzu sai ce an danka ƙungiya, kowane guild ya tantance 'ya'yansa, shi kuma an gama sai a kawo masa. Me laifi anan?
Inda darakta Sheikh Isa Alolo yake bayyana wa masu sauraro cewa mai girma shugaban tace fina-finai Abba El Mustapha ya bayyana wa al'umma cewa Duk wani kamfani da ke aiki a masana'antar Kannywood ya je ya tantance mabiyansa, wato 'ya'yan kamfaninsa, kafin nan ya kai masa shi ma ya tantance. Yanda firar ta kasance tsakanin ɗan jaridan da ke wa Sheikh Isa Alolo tambayoyi, Sheikh Isa Alolo ya bayyana masa cewa Sunusi Oscar 442 yana nuna hassadarsa da kuma rashin amincewarsa game da wannan ƙudurin na mai girma Abba El Mustapha. Sheikh Isa Alolo ya ci gaba da ƙarin bayani kamar haka.
Me laifi ana? Bai zo da abu na ci gaba ba. In dai rigima kake akan wannan ra'ayin, ya kamata ka sara Abba, domin ya kawo wani abu ma da ya haifar da matsala a masana'antar Kano. Ni ina na yaba masa 100% akan wannan ƙoƙarin. Kuma tun da Abba ya ni ban taɓa jin wani cin mutunci ko zagi wallahi a wajen wani ɗan fim ya fito a kansa ba. Ko ina ka je kawai yabansa ake.
To amma an kakkare dokoki, ba a kamo mutane an ɗaure su ba.
A'a, to ai su dama shine na gaya maka misali, kama mutum ba shine masalaha ba. Kama mutum ba shine masalaha ba. Abin da yasa na gaya maka, idan misali kamu ne, an kama Sadiq Zazzabi kafin a kama Oscar, an kama Sadiq Zazzabi. Sadiq Zazzabi bai yi wa Kwankwasiya hidima ba? Ai ya hidimta mata, kuma an kama shi. An kama Naziri Sarkin Waka, an kulle. Ba kuma a wannan gwamnatin baya da ta zo ta kama Ibro, Allah ya ji kansa. An kama Malam Kato, Allah ya ji kansa. Ina nan kai da rai. Akwai mutane da yawa wanda kaddarar ka ce a haka. Shikenan, yau misali kawai an hau gwamnati, shikenan, Abba daga hawansa ya hau ramuwa ne ko kuma ya hau ya gyara ne. Idan aka ce kullum za a ringa maimaita aji, to za mu zama jakuna ne ai. Maimaita aji ai sai jaki. Abin da ake magana shine in wani yayi abu mara kyau, kai ƙoƙari ka gyara wannan abun ta yadda yan gaba ko yan baya kai za su amfana.
Inda Sheikh Isa Alolo ya ci gaba da cewa duk wanda kaga ya maimaita aji to jaki ne shi, inda yake nuni da cewa duk wani mai hankali ba zai maimaita abin da ya wuce ba, sai dai ya yi harin na gaba. A nan yake jawo hankalin al'umma cewa su kula da abin da yake gabansu, kar su yadda su riƙa maimaita aji. Darakta Sheikh Isa Alolo ya nuna rashin jin daɗinsa matuƙa gaya game da abin da Sunusi Oscar 442 ya aikata, inda yake kare mai girma Abba El Mustapha a matsayin uwansa ma'aikaci a masana'antar Kannywood. Duka-duka a nan za mu kawo labaran namu na masana'antar Kannywood, inda za mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shiri na gaba. Nan gaba ba da jimawa ba za ku ji duk wasu abubuwan da suke tafiya a wannan tasha tamu mai albarka. Abu 3.